illallah kuma Allah wali Allah Tijjani, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Mu mabiyan ka mun samu, wake da uba kamar namu, dari ba kamar tamu, ana wuri kamar na Allah ba, babu kamar ka Tijjani. Tijjani, ka kama hannunmu, ka kai ga Rasulu manzanmu, ya tashi ya je ya cece mu gwada Allah maulanmu, shadidil qahar rahmani, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Mu mabiyan ka mun samu, wake da uba kamar namu, dariƙa ba kamar tamu, ana wurdi kamar na Allah ba, babu kamar ka Tijjani. Tijjani, ka kama hannunmu, ka kai ga Rasulu manzanmu, ya tashi ya je ya cece mu gwada Allah maulanmu, shadidul qahar rahmani, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Ka roƙi Rasulu kakanka ya lamunce ga ‘ya'yanka, kazalika har jiyokinka su san fatahi al'umminka, samu makama irfani, kalamunce ga mabiyanka, su san yarda ta kakanka, fato ka su samu cetonka, kazalika du masoyanka su san mutuwa da imani. La ilaha illallah, la ilaha illallah.
Domin ni ina son ka, ina ƙaunar masoyanka da dukkan
‘yan ɗariƙarka, ina so in ji zancenka. Na'am, ya Shehu Tijjani, baitocin ta 60 ne, na tara ‘yan sirari ne, idan an ce fa wane ne, da yin waƙa kuce, Shehu Atiku bara ga Tijjani, la ilaha illallah, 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 la ilaha ya Allah, salamu alaika barhamu, muna gaishe ka kankamu, muna fatan ka karɓe mu, ka yaya kai hijaban mu, ka yaya kai hijaban mu, abun nema ka dube mu barhamu, la ilaha illallah, la ilaha ya Allah ta'ala, na yi roƙonka salatai gun masoyanka da Shehu Tijjani mai binka da dokannin waliyanka, da dokannin waliyanka, musamman Shehu Barhamu Kaula, la ilaha illallah, la ilaha ya Allah, wakilin Rabbu a cikin mu, waliyin lahi Barhamu, ta hannu nai ake bamu, yana babba mu ya bamu, yana babba mu ya bamu, mu ce mun gode Barhamu Kaula, la ilaha illallah, la ilaha ya Allah, na ƙauna kai ka ɗau tuta ta bege ko uban binta, a ƙaunar ɗaga ba mai ita, waliyai doka kazarta, waliyai doka kazarta, suna bayan ka Barhamu Kaula, la ilaha illallah, la ilaha ya Allah, ba zan gina rusa kuka ba, wayo ban samu Ba na zati Shehu mai haiba, ba za a kira ni bare ba, ba za a kira ni bare ba, komai na gunshi bara mu kaula. La ilaha illallah, la ilaha ya Allah. Ko manzon mu mai rama, ko manzon mu mai rama, runguma Shehu bara mu kaula. La ilaha illallah, la ilaha ya Allah. Ya ce wata annaba wannan cikin na kuɗin ka kuɗin nan, waye ya san kamar wannan, da ke bege irin wannan, da ke bege irin wannan, kamar dai Shehu Barhamu Kaula. La ilaha illallah, la ilaha ya Allah. Ya ce wata annaba wannan cikin na kuɗin ka kuɗin nan, waye ya san kamar wannan, da ke bege irin wannan, da ke bege irin wannan, kamar dai Shehu Barhamu Kaula. La ilaha illallah, la ilaha ya Allah. Ina ta kiranka in yasi, a ruhi babu wasu wasi, a ya sirrin garin Fasi, a ya na Aliyu mai sise, a ya na Aliyu mai sise, ka zo mana Shehu Barhamu Kaula. La ilaha illallah, la ilaha ya Allah. Idan ka ki Shehu Barhama, na dama ta gace kuma ma mu barka a baya cancan ma, mu ko lamarin mu yayi girma, mu ko lamarin mu yayi girma, muna san Shehu Barhamu Kaula. La ilaha illallah, la ilaha ya Allah. Ina san Shehu na dace, ƙauna ta da Shehu kurma ce, cikin ta na rayuwa har na mace, na sake rayuwa na bace, na sake rayuwa na bace, ina ƙaunar ka Barhamu Kaula. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد
لله رب العالمين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق، خاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق، والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، والسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. ورضي الله عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالظفر. ورضي الله عن شيخنا ووسيلتنا إلى ربنا القطب المكتوم والخاتم المحمدي المعلوم مولانا الشيخ أحمد التجاني رضي الله تعالى عنه، ورضي الله عن خليفته من بعده ووارث سره وصاحب فائدته مولانا أبو إسحاق شيخ الإسلام وسعادة الأنام الشيخ إبراهيم إنياس رضي الله تعالى عنه. Amma ba'adu, iyayenmu dattawa na wannan gari mai albarka, garin Ramin Kura a local government ɗin Lere ko Lere LGA kuma Kaduna State, manyan malamai kamar limamin wannan gari Da dukkan malamai da suke zaune a wannan waje, Sayyidi Malam Ismail da Sayyidi Malam Buni Binyamin, da Malam Tanimu, da Sayyidi Malam Abdul, shugaban zakirai, wanda shi ne ma mai masaukinmu na baki, a gidan shi muke, da 'yan agaji, da mai gayya mai aiki Alaramma Malam Saminu, da 'yan uwansa, da kuma wanda ya zama sanadin saduwanmu da ku, shine Sayyidi Mai Diwani, wanda kullum shi yana zama sanadin alkhairi, yana zaton alkhairi a tare da mu, sai yake son wannan alkhairi din, zaton nasa kar ya tsaya a wajen shi kawai. Da'iman yana son ya jawo mu, ya kawo mu ramin kura, kila ma in akwai ramin zaki, daga nan mu wuce na zaki. Alhamdulillah, iyayenmu mata, ƙannanmu da 'ya'ya, dukkaninmu gaba ɗaya masoya Annabi Muhammadu, da wanda muka taso daga Gombe ba domin komai ba sai don mu zo mu yi musharaka da ku a cikin farin ciki, a cikin murna da samuwar fiyayyen halitta Annabi Muhammadu. Da Shehu Ibrahim yana ce masa: ahlan bi shahril farahi, shahril zahabi tarahi, wa shahril wa fahrina wal marahi, shahrun nabiyil afdal. Shi marabala ne da watan farin ciki, wata ne da in ya zo bakin ciki ya yaye, wata ne da yake zuwa da dukkanin alkhairai, kuma wata ne da ya zo mana da annabin da ya fi dukkan annabawa gaba ɗaya, shine Annabi Muhammadu. Yan uwa, assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Malam mai riwa ne, ko akwai bare bari ne a garin nan? Yanzu in kama kaman guda 20 haka in yi nan haka da su. Na ji sallaman kaman ba a amsa da ƙarfi ba, ka sama wani bare daga ya ci biski, to kuma shi kenan sai abin da hali ya yi. Assalamu alaikum. Mu ce alhamdulillah. Mu ƙara cewa alhamdulillah. Mu ƙara cewa dai alhamdulillah. Mun gode ma Allah da Allah ya yi mu al'ummar Annabi Muhammadu, al'ummar da wani annabi manzo mursali yake burin a tuɓe mishi wannan rawanin annabtan da manzancin, ya dawo kwaban daga cikin mutum ɗaya na al'ummar manzon Allah. Tamanna kalimullahi law kana wahidan min ummatihi zakal maqalu maqaluhu. Annabi Musa alaihi salam annabin Allah ne, mursali ne, yana cikin ulul azmi. Bana in ka tara annabawa 124,000, Annabi Musa yana ciki. In ka tace ka tsince manzanni guda 313, Annabi Musa yana ciki. In ka tsince guda biyar ɗin nan masu martaba, wa minka wa min Nuhin wa Ibrahim wa Musa wa Isa, dukkansu Annabi Musa yana ciki. Amma tare da haka da ya ga wani falala, ya ce, "Kai Allah, ka bani wannan falalan ma." Sai ce, "A'a, wannan tilka ummatul habibi, wannan falalan na al'umman masoyina ne." Ya ga ga wata al'umma za ta iya yin aikin yau, ta yi na gobe, ta yi na jiya a lokaci guda. Ta yi aikin yau, ta yi na gobe, ta yi na jiya a rana ɗaya. Ya aikin yau da gobe da jiya yake? Aikin jiya, ka yi zunubi jiya ka tuna yau, ka ce astaghfirullah, sai Ubangiji ya ce wa mala'ika delete. Ba ma deleting suke ba, formatting suke. Yara ai sun san formatting ko? Abu ya shiga waya aka yi formatting ɗinsa, akwai shi ne? Babu shi. Sannan kana da wani babbanka ko kawunka ko gwaggwanka ko innanka, gobe kai niyya yau za ka je ka ziyarce ta don sada zumunci, Ko dan ba ta da lafiya, ko dan ba da lafiya, a gaishe shi. Daga yau din sai mala'ika, sai Allah ya ce mala'ika, rubuta masa yayi. Gobe kuma ma in baka je ba, niyyatul mu'mini ablagu min amalihi aw khairun min amalihi, in ji fiyayyen halitta Annabi Muhammad. Sannan kuma kana cikin aikin yau. Ga wata al'umma zunubinta in ya tokaro sama, in ta ce astaghfirullah al'azim allazi la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum, Ubangiji zai ce mala'iku, ku goge mata zunubin. Ga wata al'umma in najasa ya taba ta, in ta sa ruwa shikenan. Ga wata al'umma duk inda duniya take masallaci ne a wajenta. Da sallah zai kama ka karasa yadda za ka yi, sai a coci. Wani abu ya kai ka wajen, ba inda za ka yi, kuma ga lokacin sallah ya wuce, in ka sa da duba ka ko rawanin ka ko gara ka kawai ka sallar ka wajen ka yi. Lokacin maulidin mu na Gombe 2014, su malam mai diwani sun je da yan uwana sani. Daga stadium akwai headquarter kan a gefen stadium din da kai maulidi. Daga stadium din gini ɗaya biyu sai wannan headquarter Kirista. Da yamma ya yi wajen Garba isha, sai mai gadi ya kira faston a waya, ya ce ranka ya daɗe, gafa mutane sun zo sun mamaye a harabar cocin nan. Sai ce ba masu carbin nan ne, masu zikiri zikiri ɗin nan bai ce buɗe musu, in su ce za su je cocin ba ka buɗe musu. Wa'annan ba mu da damuwa da su. Zakirai ko suka ga fili, aka shiga aka ta daka zikiri a filin coci. Wasu ba nan suka kwana, tunda daga wajen da kafa za ka shiga stadium. Annabi Muhammadu, Annabi Musa sai ce ya Allah, ya Rabbi, ka bani wannan al'umma mai ƴar gatan nan. Allah ya ce a'a Musa, tilka ummatul habib, wannan al'umma masoyina ne, zai zo a ƙarshe. Shine Musa ya ce wa Allah, ya Allah, ni ma ka tashe ni ma, kamar yadda ni ka zuke ni, kamar yadda ni shi al'ummar wannan masoyin naka. Ubangiji ya ce fa khudh ma ataituka wa kun min ash-shakirin. Riƙe abin da na baka ka gode, wannan naka ne wanda na baka, wancan kuma nasu ne. Mu'ujizar da sai ta wani annabi ne, mu a albarkar manzo Allah har kafirin kuma yana cikin mu'ujizar. Kafirin al'ummar manzo Allah yana cikin mu'ujizar wani annabi bai sani ba. Annabi Suleiman ba yana hawa kan iska ba, guduwa shaharu wa rawahu shahar. In ta tafi da safe ta yi tafiyan wata ɗaya, in ta tafi da yamma ta yi tafiyan wata ɗaya. Sai Allah ya ce to ga jirgin sama da zan kawo muku al'ummar manzo Allah, ba ma wanda ya yi imani ba, har mai fitsari a tsaye ma ya shiga. Ba tafiyan wuni ba ne, tafiyar shekara zai yi shi a awa 4. Idan za a je Makka da inda garin Usami naka ne ko Zaria ko kaza, sallama ake yi. A tambayi dattawa masu shekara 60, 70, 80 nan gaba. Sallama ake dan shekara guda za a yi a tafi, shekara guda za a yi a dawo. Wasu ma daga nan suke makalewa a Sudan, daga nan ake makalewa a Chadi, har a zauna can ba a dawo ba. Yanzu fa sai a ce ku shiga da ku da kayan ku. Jirgin sama ya ɗauki mutum 500 da wani abu, ya cilla da su cikin awa 4 ya kai ka Saudiya. Daga Kano in za a Ingila cikin awa 6 ya kai ka Ingila. Wannan tafiyar wajen shekara 2 ne. Duka albarkan waye wannan? Albarkan Annabi Muhammadu. Kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nasi ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkari wa tu'minuna billah. Allah ya ce ku ne fiyayyen al'ummatai, na rairayo ku daga cikin al'umma, kun yi kuna umarni da abu mai kyau, kuna hani da mummuna, sannan kun yi imani da Allah. Wanda ya kai shi a cikin wannan al'umma, wajibi ne mu gode ma Allah, mu ce alhamdulillah, mu ce alhamdulillah. A zamanin mu nan na 2000 wani abu, idan al'ummar duniya muka taru kan ba mu maulidi ba, wallahi Allah zai kama mu. Annabi Muhammadu, akwai wani mai daraja ne kamar nashi? Akwai wanda aka ci albarka sai irin shi?
Fa inna min judika dunya wa darratuha wa min ulumika ilmu al-lawhi wal qalami, huwa al-kullu minhu al-kullu badanan wa zahiran, wa bahri siwahu ma lana fi mashrab. Daga shi aka samar da komai, kowa albarkarsa yake ci. Mu kasa ware wata rana mu taru mu girmama shi, mu gode wa Allah. Idan ma wata ƙasa ƙauye ba ƙauya ce, Najeriya ne a waye muke, tunda yanzu har ranar demokuraɗiyya ma muna da shi. Kuma mu ranar demokuraɗiyya ne kuma ayyuhal ustazi su ne masu kawo da taro da addu'a wajen, ko ba haka bane? Akwai ranar yara, Children Day, akwai ranar ma'aikata, akwai ranar sojoji, akwai ranar 'yan sanda. Haka ne? Kwanan nan ma an fito da wani rana, wai ranar gwagware, ranar gauraye na duniya, bacaloli da ba su da aure, ita ma an ware mata rana. Duk ranakun da aka ware, me ake so a nuna? Ana son a nuna wa'yannan mutanen, in ranar sojoji ne, ana son a nuna muku sojojin nan suna da amfani, su suka yi yaƙi suka kwato mana yanci, su suke tsare mana garuruka, su suke yin kaza, su suke yin kaza. In ranar 'yan sanda ne haka, in ranar yara ne, ana son a nuna ma duniya yara su ne manyan gobe. Akwai ranar love, ranar soyayya. Ranar soyayya ce kawai wannan ranar. Saurayi ya kalle ya fesa wa budurwarsa ƙarya, wai ai ranar soyayya ce. Soyayyar da ba a yi shekara ake faɗa. Da kuɗin ka sayo, amma daga an zo gida kafin shekara guda an fara haɗuwa gambal habaru. A yan san gambal habaru da Hausa ko? Wai takalmi wannan kala daban, wannan kala daban, na hagu an sa a dama, na dama an sa a hagu. Ba kai shekara guda ba fara wannan tsakanin saurayi da budurwa a ɗaki. Haka ne ko ba haka ba? Haka ne. Ga wata 'yar uwar mutum ta ce haka ne. Saboda haka kowane abu an ware masa rana, sai Annabi Muhammadu shi ne ba za mu ware ma rana ba. Annabi ya fi ƙarfin rana, ya fi ƙarfin wata, ya fi ƙarfin shekara. Da za a ba shi kwanukan duniya gaba ɗaya, da ba a ba da haƙƙin da ya kamata a ba wa manzon Allah ba. Wani sahabi ya zo ya faɗa wa Annabi, ya ce, "Ya Rasulallah, Ubangiji ya mana umarni mai maka salati. Wani alƙadari ne, ma'ana kamar daidai gwargwadon yaya Allah yake so?" Ya ce, "Yadda kake da iko." Sai wannan sahabi ya ce, "Manzo Allah, zan kasa lokaci na kashi 10 na baka kashi 1 na salati." Annabi ya ce, "Da ka ƙara da ya fi maka." Ya ce, "Zan kasa lokaci na kashi 3, kashi 1 na baka na salati." Annabi ya ce, "Da ka ƙara da ya fi maka." Ya ce, "Zan kasa lokaci na kashi 2, ya zama rabin lokaci na duk na salatin ka ne." Annabi ya ce, "Da ka ƙara da ya fi maka." Ya ce, "Ya Rasulallahi, wallahi daga yau lokaci na gaba ɗaya naka ne." Ya ce, "Izan satuflihu, idan ka zama haka kuwa to za ka rabauta." To maulidi da Allah, muna maulidi dan waye? Dan wane? Annabi Muhammadu. Yanzu da muka zo nan garin Ramin Kura, mun zo mu tarihin sarkin garin ne? Me muka zo tarihi? Mun zo tarihin manzo Allah ne. Mu da muka taso daga nesa, da ku da kun fito daga gidajenku da anguwanninku, duka mun haɗu ne don mu faɗi waye manzon Allah. Wannan zamanin namu mai hayaniya, ƴaƴanmu na in ba mu koya musu son Annabi da sanin manzon Allah ba, ba zamani ne sace mana su ba? Zamani ne sace su. Wannan abar waya kawai ta isa ta ɗauke ma yaro hankali, ya manta a ina yake, sai dai abin da ya gani a cikinta. Waɗannan tarurruka su ne suke taimakon mu wajen dawo mana da siƙafar mu da soyayyar mu da ainihin kusancin da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda ɗazu da na ji wani yana faɗa, maulidi makaranta ce, jami'a ce. Ana son in ka zo wajen maulidi ka karkaɗe kunnenka, ka karkaɗe zuciyarka, ka karkaɗe ruhinka, ka saurari me ake faɗa. Duk wanda zai tashi ko ya yabi Annabi Ko ya faɗi tarihin manzon Allah a cikin ɗayan biyun da za a yi ta kewayawa, ko yabon annabi ko tarihinsa, ko yabon annabi ko tarihinsa. Yabon annabi Allah ne ya fara, wa innaka la'ala khuluqin azim. Ya Rasulullah, kana kan ɗabi'u mafiya kyau. Lokacin da wani annabi zai yi addu'a Allah ya halakar da al'ummarsa saboda ya gaji da jafa'insu, lokacin da shi manzon Allah al'umma za ta yi masa jafa'i, ya koma bayan gari yana musu addu'a, Allahumma ahdi qaumi fa innahum la ya'lamun. Allah, ba su san ni ba ne, da sun san ni waye Muhammadu ba za su yi mun haka ba. Ka gafarta musu, ka shiryatar da su. In ma wa'annan ba za su shirya ba, ina raja'in ƴaƴansu su shirya, ko jikokin ko jikokin jikokin. Annabi Muhammadu kenan. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Mu aiko ka ba sai dan rahama ga halittar Allah gaba ɗaya. Tarihin manzo Allah ɗin nan, a cikin shi zaka samu ɗabi'unka za su gyaru. Idan kai basarake ne, za ka ji yadda annabi yake da ikon ya ramukon gayya, amma sai ya yafiya. Ran da annabi ya zo ya ci Makka da yaƙi bayan ya koma Madina, duk manyan arnan nan suna tsaye. Annabi ya shigo Makka da rawani, baƙin rawani akan ingarma, ga sahabbai a kewaye da shi, an shigo da izza, kafiran da duk sun tsorata, duk an tattaro su an kawo su gaban manzo Allah. A lokacin annabi ce duk a kashe su, shikenan kawai. Sai manzo Allah ya ce, ba ta zato da fa'ilun bikum, me kuke zaton zan aikata da ku? Sai wani ya ce, ku riƙa cewa ahun karimin wanda da ahin karimin, kai dan uwa ne mai girma, dan dan uwa mai girma. Asalin manzo Allah ya ce musu, izhabu antum tulaqa, ku tafi, na sake ku, wanda ya ga dama ya musulunta, wanda ba ya so ba ya je ya zauna. Kuma sha falyumin kuma sha falyakfur, inna atadna lizalimin nara. Duk abin da kuka yi mana yafe muku, shine ku tafi. Wanda yake so ya shiga addini, wanda bai so bai zauna ba inda yake. Yanzu dai Makka an tsarkake ta. A wannan rana wanda Allah ya hau ya shiga Ka'aba, duk gunki idan ya nuna shi da hirawarsa kawai ya faɗi wa qul ja'a al-haqq wa zahaqa al-batil, sai gunki ya faɗi. Ya tsarkake cikin Ka'aba kaf, akwai gunki wajen 360 tsakanin cikinta da samanta. Sai da Ali, manzo Allah ya ce akwai wasu gumakan a sama. Sai da Ali ya ce, to ya Rasulullah, ya za mu yi da su? Ya ce hau hau ka turo su. Ka'aba tana da tsawo, mutum ba zai iya kama haka ya hau ba. Aka nemi tsani a kusa ba samu ba, sai manzo Allah ya tsuguna haka ya ce sai da Ali, hau ka faɗa na. Sai da Ali kawai ba zai hau ba, ya ce izini ne maka, hau hau turo na sama. Idan Ali ya hau ya turo duk gumakan nan da suke sama gaba ɗaya. An ce saboda mu'ujiza da cikan zatin annabi, sai da Ali cewa yi wallahi lokacin da na hau kan kafaɗin manzo Allah, sai ina ganin da ce mun yayi sharo taurari, zan sharo su ne kawai. To ina ganin gani ga sama kawai. Saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zatinsa cikakkiya ce, mai kwarjini ne, mai cikan sura ne. Ba inda za ka kalla a jikin annabi ka ce da an gyara kaza ko da an yi kaza. In ya tsaya a tsaye ba za ka ga yayi gaba ko yayi baya ba. Sannan kafaɗunsa a ɗage suke. A zajjuwa a ƙana wajhu daha mudawwarun wa lihiyatuhu kasan wa sadarun muwassa'u. Ma'ana azajju shine wanda farin mutum wanda yake cuɗanye da ja, sannan akna mai dogon hanci, wacce daha mudawwar kewayayyen fuska ne da shi, ga cikakken gemu mai kauri, wa sadarun muwassa'u ga ƙirji mai faɗi.
Wa mankibuhu a'azim bihi wa izamuhu dikhamun wa raf'ul qaddi ahal muraffa'u, sallallahu alaihi wasallam. Ga kafaɗu maɗaukaka, annabi in ya zauna, in cikin mutum miliyan ne, shi za ka fara hangowa saboda cikin zatinsa. Gaɓuɓuwansa manya-manya ne. In ka gaisa da maza Allah, ga taushi ga hannu, ga sanyi hannunsa, amma a the same time za ka ce kai, wannan mutum ne, saboda za ka ci gaɓoɓinsa a cike.
Abdun abdun zira'uhu.
Murhaburahatin wala nuwaru kalmar. Haka nan gaɓuɓuwansa da haske. An ce da maza Allah zai ja ƙaurinsa haka, za ka ɗauka za ka hangi ɓargon ciki ne, saboda hasken naman jikinsa da ƙashinsa da jijiyarsa. Ga faffaɗan hannu, faffaɗan hannun nan zahiri da baɗini. In annabi ya ma kyauta, sai ka bar ƙofar gidanku. Ka san ana yin wata kyauta, mutum wai abin ya ce na gode, sai ta kuka. Ko baya faruwa ne? Ba zai iya buɗe baki ba ya ce na gode ba, sai dai ga mutum yana hawaye kawai. Mutum ya zo yana neman na cefa ne, sai aka ce ga miliyan 50. Wane ne yanzu zai dame shi ko? Ai ya kuka. In ka ji ana na gode, karamar kyauta ce. To annabi yana yin kyauta har a manta hanya saboda yalwan hannunsa, sallallahu alaihi wasallam. Sannan sayyidina Rasulullahi gashin shi sha'arun tarajjulu wa khafidu darfin sakitun wa hawa yakhsha'u. Gashin manzo Allah a sake ki, ga kauri, ga baki, ga yalki, ga santsi. Farin mutum, ga jar fata, ga bakin gashi yayi baki wulwul. In annabi da zai cire rawani, in ya girgiza kanshi haka, to gashin za ka ga yana rawa a kanshi kamar ba a jikin fatar sai yake ba, saboda santsin gashin. Larabawa gashi a wajen su ado ne, saboda haka gashin manzo Allah daga nan yana kaiwa har baya, sallallahu alaihi wasallam. Har yakan miƙa ba sai da Aisha matarsa kansa, ya ce ta wanke masa, saboda annabi mai tsafta ne, annabi ɗan gaye ne. In ka ce ɗan gaye ma ka rage, dai ka ce annabi gaye ne, shine gaya. In ƙwarai ko gaba ɗaya. In ya kama abu haka da hannunsa, to in an aje abun wurin ƙanshi za a riƙa jin yana yi, sallallahu alaihi wasallam. In ya shafa kan yaro da hannunsa, sati ake ana jin ƙanshin hannunsa. In ya tofa yawo a cikin rijiya, ko da rijiyar ruwan zamfi ne, zai dawo ruwan daɗi take. Annabi Muhammadu, babu mai siffa irin ta manzan Allah sai dai manzan Allah. Shi ko 'ya'yan annabi da suka cira daga jikinsa. Waɗansu siffofi ana faɗa ma ne don ka riƙa sawwara annabi. Malam, saurayi ko budurwa ake so, ba ganin ta ake ana bacci ba, ko ba haka ba ne? Haka ne. So annabi saboda budurwarka, saboda matarka, saboda babanka, saboda mamarka. Wallahi in ka kwanta bacci, ko baka karanta Zadul Fati ko Jauhara ba, za ka gan shi. Da ka ji bashi Usman, wani ya zo wajen shi a bashi lakanin ganin annabi, ya ce ganin annabi masu an yi lakani. Ko manya ne ai shehu. Ya ce a'a, ai ina ganin annabi masu an yi lakani, amma bari in koya ma wani aiki, idan ka yi gobe ka zo zan baka lakani. Ya ce ka je ka samu matar ka ce ta dafa ma wake, ta sa man shanu da wannan da kyau da gishiri ya ji, ka cika koshi, kar ka sha ruwa, ka kwanta. Duk mafarkin da kai, in ka zo gobe ka gaya min, zan baka lakani. Da ya ci wake ya koshi ya kwanta, yana kwanciya sai gan shi ko a tekun Maiduguri nan ne da ya balle oho. Nan ya shiga ruwa yana wanka, nan an kawo masa fiya wata, nan faro, nan shawa, nan ruwa ne kawai.
Ya farka da ya dawo sai ce yaya ai Modibbo, ina kwanciya sai na ganni a kogi. Ya ce dole ka ganka a kogi, ka kwanta zuciyarka da hankalinka ruwa kawai yake son shi. Ya ce so annabi haka, kana kwanciya bacci Allah ne zai bayyana maka. Kuma annabi fa in ka gan shi so ɗaya ko a bacci ne, daga rana an rubuta sunanka a diwanin amintattu. Ba wanda zai ga annabi sai ya shiga aljanna. Annabi Muhammadu duba liman ra'ani aw ra'a man ra'ani aw ra'a man ra'a man ra'a man ra'a man ra'a man ra'ani duba lahu husnul ma'ab. Ce wanda ya gani aljanna ya tabbata a gare shi, da wanda ya ga wanda ya gani, da wanda ya ga wanda ya gani, da wanda ya ga wanda ya gani, da wanda ya ga wanda ya ga wanda ya gani. In ka ga an ga annabi ba a shiga aljanna ba, an ga Muhammadu dan Abdullahi ne, ba Muhammadu Rasulullahi ba. To maulidi da muke yi muna son mu jawo mu zuko annabi kusa ne a zuciyarmu da ruhinmu. Imani fa son annabi ne imani, ba son Allah ne imani ba. Kar ka so Allah ɗin. Allah sai ya ce maka ka so shi, wanda saƙon da ya mai da kai Adamu ma ya mai da kai babu. Ai ba ana auna imani da son manzon Allah. La yu'minu ahadukum hatta mene akuna ahabba ilayhi min waladihi wa walidihi wan nas ajma'in. Sayyidina Umar da girman martabarsa ya kalli annabi ya ce wallahi ya rasulullahi la anta habba ilayhi min kulli shay, min kulli shay illa an-nafs allati bayna jambayhi. An ce ba annabi yana tafiya ne da shi, ya dafa kafaɗan Umaru, tafiya ta ɗan yi nisa suna fira, Umaru ya ji daɗi, shi ne ke gaya wa annabi haka. Sai annabi ce Umaru a nan kake? Ai ni ba wanda zai so ni, ba wanda imaninsa zai cika sai wanda ya so ni fiye da kan nashi da matansa da yayansa da komai. Ya kalli annabi ya ce wallahi ya rasulullah yanzu ina son ka fiye da raina, ran da take kirkira zan iya zarewa in bayar dan kai. Ya ce al'ana ya Umaru, al'anan nan ba ko yanzu ka cika ba, yanzu ka fara, ka yi gaba daga nan. Imamu Malik wanda shine shugaban mazhabar Malikiya kusan Afirka ta Yamma gaba ɗaya tun daga Sudan har kaje Senegal mazhabar su ce mafi rinjaye. Su idan an faɗi Muhammadun Rasulullah, sunan annabin an faɗa a gaban shi, an ce nan da nan sai a ga idonsa ya kaɗa ya yi ja, gashin jikin shi ya tashi. In za a maimaita sunan su biyu su uku, nan da nan za a ga jikin shi ya fara rawa saboda son manzon Allah. Ba ka gani ne wani an kaɗa gangar siyasa wuƙa yake yankawa jikin shi? Ko ba taɓa gani wani a nan haka? Ko ba gani? Ana gani ai ko? Gangar siyasa ce ba aka kafa ta APC ko ta PDP, wadda iya abin da za ta bayar wani rauhani ne kawai naira ya ilu, kila ma naira ya ilu ya zama sanadin halaka. Amma saboda jazba a cikin siyasa mutum ya tuɓe yana ƙiƙar wuƙa a jikinsa, ko ya fenta jikin shi da PDP ko APC, wai tsabar soyayya, ko ba da tauri ba. Mu kuma yanzu wai an koma in mun yi a maulidi, wai wannan ta'adi ne, wannan an saba ma addini. An yi ta'adin kuɗin ka ne?
Gaskiya ne.
An yi ta'adin. Mun je mun roƙe ka, mun ce ka ba mu kuɗi mai maulidi ne? Duk inda ake maulidi masu maulidi suke maulidin su. Kai da ba ka yi je kai bacci, bar mu za mu yi da namu lokacin da naka. Ranar lahira in mun je a gane waye aikin banza. Ranar lahiran ma maulidi ne, za a je lahira ne. Kai in ka ga dama in ka mutu ka yi sambisa. Ai lahira wallahi zaman lahira kamar maulidi ne. Ka san me dalili? Dalili a lahira ne za a gane alƙadarin Annabi Muhammadu har a wajen wanda bai sani ba. Wajen maulidi alƙadarin wa muke ɗagawa? Annabi Muhammadu. Wa muke faɗan martabobinsa? Annabi Muhammadu. Za a je lahira, yawma yafirru al-mar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi li kulli imri'in yawma idhin sha'anun yughnihi. Ka ɗauka annabi da masoyansa suna cikin wannan ne? La. Annabawa A bisa jagorancin manzo Allah fi maq'adi sidqin inda malikin muqtadir ar-rahman min an-nabiyina was-siddiqina wash-shuhada'i was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Ai lahira za a yi ta idan a nuna alƙadarin manzo Allah don ya ceto bayi. Ga wani can dubu dubu zai shiga wuta, annabi ya ce ku shi wasu an auna aikin shi fa kaza kaza, ya ce ai akwai son sa a zuciya na, ku sake shi ku kai shi aljanna. Saboda tausayi irin na manzo Allah, bayan duk an kai aljanna yan aljanna har wuta zai je, ya rabbi ina so ya shiga wuta. Me za ka je masoyi? Ina so in je ne duk wanda ya taɓa faɗin kalmar ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah, ko da sau ɗaya ne, in dai da imani a zuciya zan cece shi. Yanzu ko cewa aka yi ga wani mutum a jihar Kaduna shi ne ya sanadin kawo wutar NEPA wannan gari namu mai albarka Ramin Kura, shi ya sanadin kawo titi, shi ya sanadin kawo makarantar firamare, shi ya sanadin makarantar islamiyya, shi ya sanadin gina masallacin juma'a, shi ya sanadin asibiti, shi ya sanadin ɗaukar 'ya'yanku aiki mutum 1000, shi ya sanadin ba wasu jari mutum 100. Da Allah wata rana dan kun taru kun ce za ku girmama wannan mutumin, sai wani ɗansa ya zo yana cewa wato ai wannan abu ya kamata a ba da hujja, akwai shi a addini. Ba ɗansa ba ne, shege ne ɗan. Wallahi ba ɗan shi ba ne. Idan ɗan shi ne na hakika ya ga an taru za a girmama babansa, in yana da hali abinci ma zai iya kawo ya ce ga gudunmuwa. Musulmi na kirki za a taru a ce za a girmama manzo Allah da maulidi, wai ka laɓe a bayan fage kana jira baka hujja? An ki a baka hujja, ba za mu baka hujja ba, kuma sai mun yi maulidi. Za mu bar maulidi ne? Za mu bar maulidi? Ba za mu bari ba har abada. A samu matsala. Kaga yanzu mu ana da ana ganin mu samari samari, to yanzu har mun fara yin jikoki. Yanzu irin wayannan yaran da suke kwance a nan, da suke kallon mun nan, suke zama wajen maulidi ana zikiri da su ana kaza, wallahi ba duk rayuwar da za su shiga nan gaba ba wanda ya sai raba su da wannan aikin. In gwamna ɗayan su ya zama, ko sanata, ko ɗan majalisa, ko sarkin garin nan, ko Sarkin Zazzau ne shi, kala ba abin da zai hana shi harkar maulidi ko harkar soyayyar manzo Allah. Mun sha tun a maman iyayenmu son Annabi Muhammadu, haka kuma iyayenmu maza. Saboda haka ɗan uwa, maulidi ana yi ne dan a cusa wa juna son manzon Allah, sannan a faɗi tarihin Annabi wajen siffofinsa don ka jawo son Annabi a kusa da zatinsa, sannan a faɗa ma makarimul akhlaqi nashi, ma'ana ɗabi'unsa masu sauƙi masu girman nan, dan in kai ɗabi'unka marasa kyau ne, naka ɗabi'ar sai ya gyaru. In kai mai yawan fushi ne, sai ka ji Annabi shine fiyayyen bayi, amma shi fi kowa haƙuri. In kai marowaci ne, sai ka ji Annabi yana yin kyauta da gari da kayan garin gaba ɗaya. In kai mare na yafiya ne, sai ka ji Annabi yana cewa ya yafe kuma a ce na tuba. Mai sada zumunci ne, mai tausayi ne, mai jin kai ne. Duk wata makarimul akhlaq ta kare a cikin Muhammadu Rasulullah. To wannan abubuwa su ne kamata mu yi ta yi. Wata ɗaya ya yi mana kaɗan. Ba mamaki da a nan garin Ramin Kura kila maulidi ɗaya ake ko biyu, in ka tambayi dattawa in sun yawa guda uku. Yanzu haka ne? Ba haka ba ne. Me yasa? Mun yi yawa ne, mun yi yawa ne. In ka cire shekara 60 nan baya, in ka zo Ramin Kura kila ko daga birki ba za ka yi ba, inda mota ne za ka wuce. Shekara 60 kawai. Yanzu ba an yi yawa. Saboda haka soyayyar Annabi kuma ta yi yawa, albarkar Shehu Ibrahima, albarkar Shehu Ibrahim shi ya horar da mu kan soyayyar maza. A wannan zamanin namu ba wanda zai yi wani aiki na son Annabi sai Shehu Ibrahim yana da kamshi, saboda ya horar da halitta, ya horar da bayi, ya koya wa mutane. Alautul bihara zahirati wa innani alautul qura wal muduna bal hal jibala arumu ridal bari li nusrati dinihi wa ubrizu lil jil al jadid risala.
Jilul jadidin nan mu ne 'yan uwa. Ya ce na fito don in koya wa 'yan zamani ya ake yi. Da maulidi shekara 100 nan baya, 'yan ishiriniya su yi nasu, 'yan dala'ilu su yi nasu, gardawa su yi nasu, masu hamziya su yi nasu, kowa abin da ya iya shi yake yi. Siga irin wannan a zauna a kashe kuɗi, a kafa rumfuna, a ɗinka riguna, a yanka abubuwan ci, a yi kyauta, a yi sadaka, a kyautata wa juna, a zo a zauna a kwana ana karanta tarihin Annabi. Maulana Shehu Ibrahim shi ne ya raya wannan sunna. Man sanna sunnatun hasanatun falahu ajruha wa ajru man amila biha ila yawmil qiyamah, in ji manzon Allah. Saboda haka shi yasa muke riƙe da bin abubuwan da Shehu ya zo da shi. Ya ishe mu ishara irin maulidi da ake yi da Shehu Ibrahim. Wallahi mutum miliyan 5, miliyan 7 su haɗu a wuri ɗaya, ba kuɗi ake rabawa ba. Ka je ka tambayi gwamnoni. Gwamnan garin nan ina ne, wani jiha ne, ba Kaduna ba ne? Gwamnan Kaduna zai haɗa taro na mutum 200,000. Ka je ka tambayi mutum naira miliyan nawa yake kashewa. Mutum 200,000 a Kaduna kawai su haɗu a yi wani taro na siyasa, naira biliyan nawa suke kashewa kafin su haɗa? Biliyoyi ne na kuɗi. Amma mu taron Shehu Ibrahim, wa yake raba mana kuɗi? Mu ne ba kana murna ka je da wata yar hadiya ka bayar, ka je kuka kwana a titi, kuma Allah kana cewa Allah ya kai mu baɗi. Haka ne ko ba haka ba? Kana tambayan baɗi ina za a yi. Idan Allah ya so bawa, zai kira Jibrilu ya ce, "Jibrilu, bawan nan nawa ina son shi. Shela a sama ka gaya wa mala'ikun da suke malakutu gaba ɗaya ina son shi, kowa ya so shi." Sannan sai ya ce, "Sauka ƙasa ka cusa wa bayi, ka yi shela duk bayi na kirki su so shi." Shehu Ibrahim ya cusa wa bayi son Annabi Muhammadu, shi yasa Allah ya cusa mana son sa. Allah ya cusa mana son sa. In an zo maulidin sa ga muna ta rawar kafa, muna ta rawar jiki. Ga su malam mai diwani nan, ina ga shi ne shugaban majama'u ma a wannan local government ɗin ko? Majama'ul Ahbab. Majama'ul Ahbab ɗin nan ba wani abu take kawo mana ba sai koyar da mu ta'alluki da asarin da Shehu Ibrahim ya bari. Me Shehu ya bar mana? Shehu ya bar mana ilimi, ya bar mana tsoron Allah, ya bar mana soyayyar manzon Allah, ya bar mana haɗin kai, ya bar mana jin juna a jika, son juna a jiki. Mu'azziman li ahlihi jami'an la siyama hasatukum muti'a. Ya haɗa mu a waje ɗaya, mai da mu tsintsiya ɗaya, maɗaurin ki ɗaya. Yanzu ko ban san garin nan ba, da zan taso daga Gombe sai tafiya ta biyo da ni nan, tambaya kawai zan yi ce da Allah ina ne zawiya? Haka ne ko ba haka ba? Ina zuwa na cikin daga an gana tsaya ne sallama an gaisa, bako ne ni, bako ne daga kaza nake na fito, amma dare ya mun ko kuma kaza ya faru. Wani lokaci ko tambayar sunan mutum ba a yi sai an kai shi masauki. A zamanin mu nan da sarakuna da masu unguwanni ma cewa ake daga kun ga bako ku ba da labari, saboda tsoron zamani, ko ba haka ba? Amma mu ba tsoron a tsakanin mu. Duk inda ka je ɗan uwanka ne, duk wanda ya zo wajen ka ɗan uwanka ne. Duk wannan waye saita mana wannan halin? Shehu Ibrahim. Saboda haka yan uwa, mu ɗan fare wa sha'anin Shehu Ibrahim. Hasatan irin wannan Majmu'ul Ahbab, ƙungiya ce da ba ta da aiki sai haɗa kan yan uwa a cikin son Allah da son manzon Allah da son Shehu Tijjani da son Shehu Ibrahim, da kuma ayyuka na gari, da ciyar da wurare gaba, da buɗe zawiyoyi, da samar da makaranti, da ayyuka ne da zai zama taraki ne a cikin janabinmu na ɗariƙa da faida. Sannan mu ɗan fare wa ayyukanmu na maulidi, mu girmama sha'anin maulidin manzon Allah. Duk shekara idan an yi maulidi, to kafin baɗi a yi tunanin idan ka kashe 100,000 bana, ce ne baɗi Allah na yi niyya zan kashe 250. Idan 250 ka kashe, ce ne wa Allah baɗi zan kashe 500. Wallahi Allah sai ya buɗa ma ka kashe sama da haka. Babu almubazzaranci a cikin hidimar Annabi Muhammadu. Wanda ya fara girmama sha'anin maulidi Wani sarki ne da ake ce mishi Malikul Muzaffar, a Iraq aka yi shi. Shi ya fara nau'i irin wannan na bunƙasa harkar maulidi, yanzu shekara wajen 900 da wani abu. Da yake sarki ne kamar na yanka na ƙasa guda, watan gaba ɗaya ke rayawa. Misali yana nan sai ce ya gayyaci daga nan zuwa Zaria su zo rana kaza, ya sa a yanka shanu da raƙuma da raguna da awaki. Daga nan kuma shi ya gayyata daga nan zuwa Jos. Haka yake yi. Wasu malamai na zamanin, ayyuhal ustazai, suka yi kwamiti suka zo wajen shi, kiran kai daɗe, lallai aikin nan da kake yi yana da kyau, amma wannan kuɗin da ake kashewa da a riƙa tara shi mana, a riƙa gina masallatan juma'a da makarantun islamiyya, a taimaki marayu, a yi kaza, a yi kaza, ai da zai fi. Sarkin ya shigo ce, eh, fahimtar ku kenan ku, da ba don ku malamai ba ne da na hukunta ku, wato da malamai ne ku, na bar wa Allah tsakanina da ku, Allah ya mana hukunci. Kasa bai faru? A ranar yana kwanciya bacci sai ga Annabi Muhammad, ya ga manzo Allah, ya kira shi da sunan shi, ya ce wane da wane da wane da wane da wane sun zo wajenka, suna ba wa'azin wai kana ta'adi a cikin girmama maulidina da sha'anin maulidina, sun ce ma kana ta'adi. To in ka tashi ka tara su, ka ce musu ni Muhammadun Rasulullah ɗan Abdullahi na ce ka faɗa musu injini ciyar da dirhami ɗaya a cikina ya fi gina masallacin juma'a 1000. Infaqu dirhamin fiya afdalu min bina'i alf jami'in. Ciyar da dirhami ɗaya a cikina ya fi gina masallacin juma'a 1000, ya fi gina makarantar islamiyya 1000. Saboda haka yan maulidi, kar mu ji tsoro. Duk yadda ƙasa ta juya, mu juya da sha'anin maulidi. Maulidin da muke yin nan shi yasa fa Allah yake tausayin mu ba. In ba haka ba, Najeriya ai an kusa ta fara yin hijira, irin kuncin rayuwar da ake ratsowa. ₦1000 ba za ta yi ma cefane ba, ko kai da matarka. Kuma shekaran jiya jiyan nan za ta iya maka kwana 2 ko 3. Abinci yana neman ya gagari al'umma, balle sauran kayan masarufi na rayuwa. Lafiya tana neman ta gagari al'umma. Ina ya kamata mu fake? Mu fake a janabin Sayyidina Rasulullah. Idan mun fake a janabinsa, Allah zai kawo mana lutufi. Su kanshi su a gabanin sai Allah ya haska musu abin da za su yi ƙasar ta saitu. Saboda haka muna fatan Allah ya ƙara mana son Annabi Muhammadu. Allah ya ƙara mana son Annabi Muhammadu. Kamar yadda mai diwani ya faɗa, ba zan tsawaita da yawa ba sosai, saboda gaskiya ina tare da mura, kowa zai ga ina ta tacewa. To amma gajiya ce da wasu abubuwa kawai na tafiye-tafiye. Amma duk lokacin da aka ce maulidin manzo Allah, to sai dai in kana kwance ba za ka iya motsawa ba. Amma in dai da sauran lafiya a jikinka, to ya kamata ka ba da musharakarka. Saboda haka za mu karanta wani abu kaɗan daga cikin Faidul Ahmadi, sai mu yi addu'a, mu barwa zakirai ko sha'irai ko ‘yan uwa masu diwani sauran daren insha Allah. Allahumma salli ala man
سيدنا محمد الفاتح لما
أغلق والخاتم لما سر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى
لا إله إلا الله، إلا الله، الله لا إله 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 إلا الله، الله
لا إله إلا الله، الله
لا إله إلا الله، الله لا إله إلا الله، الله لا إله إلا الله، الله لا إله
إلا الله، الله
إله إلا الله، الله لا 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 إله،
الله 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 لا إله إلا الله، الله لا إله إلا الله، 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 لله لا إله إلا الله، الحمد لا إله إلا الله، لله لا إله إلا الله، الحمد لا إله إلا الله، لله لا إله إلا الله، والعبد لا إله إلا الله، لله لا إله إلا الله، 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 لا إله إلا
جلال كمال الحمد والشكر لله الحمد لله والعبد لله والشكر لله الله، الله لا إله إلا الله، الله لا إله،
الله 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 لا إله إلا الله، الله
لا إله إلا الله، الله لا إله إلا الله، الله لا إله إلا الله،
الله لا إله
إلا الله، الله لا إله إلا الله، الله لا إله إلا الله، الله لا إله إلا الله،
الله لا إله إلا الله، الله لا إله
إلا الله، الله لا إله إلا الله، الله لا إله،
الله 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 لا إله إلا الله، الله لا
الله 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 لا إله إلا الله، الله لا إله
الله الله لا إله إلا الله، الله لا
إله إلا الله. العظيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
وصلى الله على النبي الكريم.
Allah ya salati ga shugabanmu Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama mai girma.
وعن ابن عباس رضي الله عنهما.
Abbas radiyallahu
أنه كان في دلالة حمل آمنة رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Sayyidatuna Amina ta ɗauki cikin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama.
أن كل دابة لقريش نطقت تلك الليلة.
An riƙa jin dukkan dabbobin da suke Quraishu tsakanin Makka da Madina da Jaziratul Arab suna yin magana a wannan dare.
وقالت: حمل برسول الله صلى الله عليه وسلم.
Suna cewa yau an ɗauki cikin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama.
ورب الكعبة.
Na rantse da Ubangijin Ka'aba.
وهو إمام الدنيا.
Wannan annabin shine annabin ƙarshen zamani.
وسراج أهلها.
Shine jagoran duniya kuma fitillan duniya.
ولم يبق سرير لملك من ملوك الدنيا إلا أصبح منكوسا.
Babu wata karaga sarakunan duniya sai da aka wayi gari yana mai raurawa.
وفرت وحوش المشرق إلى المغرب.
Dabbobin da suke gabar suka yi yamma, na yamma suka yi gabar da bisharori.
بالبشارات. وكذلك أهل البحار ويبشر بعضهم بعضا.
Kogi, sashi suna yi wa sashi bishara da samun cikin manzon Allah.
صلى الله عليه وسلم. وله في كل شهر من شهور
Kowane wata daga watannin da aka samu cikin Annabi Muhammadu.
نداء في الأرض ونداء في السماء.
Sama ana jin wani kira a ƙasa.
أبشروا.
Za a ji wani sauti mai ƙarfi yana cewa ya ku halitta, ku yi bishara.
فقد آن أن يظهر أبو القاسم ميمونا مباركا.
Ya yanzu ta baban Qasim mai albarka, mai sa albarka zai bayyana a wannan duniya ta ku.
وعن بعض العلماء.
An karɓo daga sashin malamai.
أن آمنة رضي الله عنها أخبرت
Lallai Sayyidatuna Amina mahaifiyar manzon Allah ta ce lokacin Muhammadu sallallahu alaihi wasallama Ya dace a watan Rajab ne.
بأنها لما حملت به صلى الله عليه وسلم في رجب. رأى الرجل المليح الوجه.
Ra'at rajulan malihal wajhi, ta ga wani namiji mai kyakkyawan fuska.
طيب الرائحة.
Mai daddaɗan ƙanshi.
وهو يقول: مرحبا بك يا محمد.
Yana cewa da ita: Maraba da kai lale ya Annabi Muhammadu.
قالت: فقلت له: من أنت؟
Sai Amina ta ce, me wane ne kai?
قال: أنا آدم أبو البشر.
Ya ce ni ne Annabi Adamu baban mutane gaba ɗaya.
فقلت له: ما تريد؟
Sai na ce masa, me kake nufi da ka zo wajena?
فقال: أبشري يا آمنة.
Ya ce, ya Amina, ki bishara.
فقد حملت بسيد البشر وفخر ربيعة ومضر.
Hakika kin ɗauki cikin shugaban mutane da Allah ya halitta gaba ɗaya, kuma shine alfaharin Rabi'a da Mudar, wasu ƙabilu ne Larabawa.
Na'am.
قالت آمنة.
Amina ta ce,
ولما كان شهر الثاني.
Lokacin da wata na biyu ya shigo, wani mutum ya shigo gare ni.
دخل علي رجل. وهو يقول.
Yana cewa da ni,
السلام عليك يا رسول الله.
Assalamu alaika ya Rasulallah.
قلت له: من أنت؟
Na ce masa, wane ne kai?
فقال: أنا شيث.
Ya ce, ni ne Annabi Shisu.
قلت له: ما تريد؟
Sai Amina ta ce da shi, Ya ce, me ya kawo ka wajena?
قال: أبشري يا آمنة.
Sai ce, ya Amina, ki bishara.
فقد حملت بصاحب التأويل.
Hakika kin ɗauki cikin ma'abocin tawili da hadisi, ma'ana ma'abocin Alƙur'ani da hadisi. Annabi shi kaɗai ne halittar da kafin zuwansa shekara 1000 ko dubbai ana ba da labarin zuwansa. Da ya shigo duniya, motsinsa tun daga haihuwarsa har komawa ga Allah ana bibiyarsa, ana rubutawa na annabi ya zauna, annabi ya tashi, annabi ya yi magana, annabi ya yi bacci, annabi ya shiga ɗaki, annabi ya hau dabba, annabi ya hau mumbari, annabi ya sauka ya yi sallah, annabi duk motsin annabi. Har yanzu kuma gashi mu muna yi, har aje lahira ana yi, saboda girman darajarsa. Na'am.
ولما كان شهر الثالث.
Da wata na uku ya shigo, wani mutum ya shigo ɗaki na, inji Sayyidatuna Amina.
دخل علي رجل. وهو يقول.
Yana cewa da ni, Assalamu alaika ya nabi Allah.
السلام عليك يا نبي قلت له: من أنت؟
Sai na ce da shi, wane ne kai?
قال: أنا إدريس.
Ya ce, ni ne Annabi Idris.
قلت له: ما تريد؟
Na ce masa, me kake nufi?
قال: أبشري يا
Ya ce, ya Amina, ki bishara.
قد حملت بالنبي الرئيس.
Hakika kin ɗauki cikin annabi amma shugaba. Shi manzo Allah, da annabawa za su gan shi, kowa zai cire rawanin annabta ne ya dawo muridi kawai. Ko Annabi Ibrahim kakansa, ko Annabi Adamu babansa, da za su haɗu da shi sai su dawo muridai. Kana annabta ya kare saboda girman manzon Allah. Shugaba ne shi a duniya, shugaba ne shi a lahira.
صلى الله عليه وسلم.
Na'am.
ولما كان شهر الرابع.
Da wata na huɗu ya shigo, wani mutum ya shigo gare Yana cewa da ni,
دخل علي رجل. وهو يقول. السلام عليك يا حبيب الله.
Assalamu alaika ya habiballah.
قلت له: من أنت؟
Wane ne kai?
قال: أنا نوح.
Sai ya ce, ni ne Annabi.
قلت له: ما تريد؟
Sai ta ce masa, me ya kawo ka?
قال: أبشري يا
Ya ce, ya Amina, ki bishara.
قد حملت بصاحب النصر والفتوح.
Hakika kin ɗauki cikin ma'abocin nasara da buɗi. Inna fatahna laka fatahan mubina liyaghfira Allahu laka ma taqaddama min dhanbik wa ma ta'akhkhar wa yutimma ni'matahu alayka wa yahdika siratan mustaqiman wa yansuraka Allah nasran aziza. Annabi Muhammad Na'am.
صلى الله عليه وسلم. ولما كان شهر الخامس.
Da wata na biyar ya shigo, wani mutum ya shigo gare ni.
دخل علي رجل. وهو يقول.
Yana cewa da ni, aminci ya tabbata gare ka ya tsarkakakken Allah.
السلام عليك يا صفوة الله. قلت له: من أنت؟
Na ce da shi, wane ne kai?
قال: أنا هود.
Ya ce, ni ne Annabi Hudu.
قلت له: ما تريد؟
Na ce masa, me kake nufi?
قال: أبشري يا
Ya ce, ya Amina, ki bishara.
فقد حملت بصاحب الشفاعة العظمى في يوم الموعود.
Hakika kin ɗauki cikin ma'abocin ceto a ranar alkawari mafi girma. Annabi zai yi ceto, zai yi ceto a lahira. Sai ya ceci mutum biliyan 4 da miliyan 500 da wani abu. Ceton farko. Saboda ya faɗi wani hadisi, ya ce bayan an tsaya a kiyama, Ubangiji zai ba ni turi kawai in zo a tura wani turi kawai su shiga kafin ma a fara hisabi da hukuma. Wani sahabi ya ce, ya Rasulullahi, a nemi ƙari. Ya ce, na nema ya ƙara mu. Ya ce, a nemi ƙari. Sayyidina Umar ya ce, ya Rasulullahi, kar a nema. Turin irin namu ne ko irin na Allah? Ya ce, a irin na Allah ne. Ya ce, ai turi ɗaya ma Allah zai ture al'ummar ka gaba ɗaya. Akwai wasu shedanu da suka taɓa ka, muna son su je wuta tukunna. Annabi Muhammadu ya ce an ba da mutum 70,000 su shiga aljanna, mutum 70,000. Da na nemi ƙari, sai Allah ya ce duk mutum ɗaya na 70,000 ɗin ya zama mutum 70,000. Mutum 70,000 sau 70,000 zai baka biliyan 4 ne da wani abu. Wannan duka ceton farko fa. Zai zo ya tsaya a wajen awon aiki inda mizan, in an auna aikin wannan bai cika ba, in dai da imani a zuciyar da soyayyar manzo Allah, annabi ya ce na cika masa, kuma shi ya wuce. Annabi bai sai ya ce ya cika maka ba ne. A nan Najeriya akwai wanda aka cika ma tsawo, kuma sai da ya shugaban ƙasa.
An zo za a ɗauke shi aikin soja, aka gwada aka ce tsawon shi bai isa ba. Shugaban wannan lokacin Sardauna ne, ya ce ku cika da tsawona a ɗauke shi haka nan. Yanko kansa ya ƙara ko kafarsa, alfarmarsa ce, ba ko bai kai yadda ake so ba a ɗauke shi haka nan. Sai da ya zama shugaban ƙasa. Shi wannan da ba zan faɗa ba dan kar a ce na yi da shi, amma in kun duba su waye shugaban ƙasa gajere kila kwa gane da wane. Annabi Muhammadu ai in ya ce ya cika maka, ya cika, ka cika, ka cika. Zai je ya tsaya kan siraɗi ya riƙa rabbi sallim sallim, rabbi sallim sallim, Allah ka kuɓutar da bayi, Allah ka kuɓutar da bayi. Allah ka sa mu cikin ceton manzon Allah, Allah ka sa mu cikin ceton manzon Allah. Annabi ya ce duk wanda ya ce ba zan yi ceto ba, to shine ba zan ceta, shine ba zan ceta ba. Ya Rasulullahi, mun yadda za ka yi ceto, muna buƙatar cetonka. Ba mu dogara da sallar mu ko azumin mu ko hajjin mu ko zakka ko wani abu ko wani ibada ba, mun dogara da soyayyar ka ya Rasulullahi. Mun san kuma kai ba ka mantawa da masoyi. Ya kara mana son annabi. Na'am.
ولما كان شهر السادس دخل علي رجل وهو يقول:
Da wata na shida ya shigo, wani mutum ya shigo gare ni. Sai da tuna Amina yana cewa da shi: Aminci ya tabbata a gare ka ya rahaman Allah.
السلام عليك يا رحمة الله. قلت له: من أنت؟
Na ce da shi wane ne?
قال: أنا إبراهيم الخليل.
Ya ce ni ne Annabi Ibrahim.
قلت له: ما تريد؟
Na ce masa me kake nufi?
أبشري يا
Ya ce ya Amina, ki bishara.
حملت بالنبي الجليل.
Hakika kin ɗauki cikin annabi amma mai girma. Eh, annabi mai girma ne.
صلى الله
Mai girman daraja, mai girman alƙadari, mai girman zati. Eh, duka komai na shi mai girma ne, sallallahu alaihi wasallam.
ولما كان شهر السابع علي رجل وهو يقول: السلام عليك يا من اختاره الله.
Da wata na bakwai ya shigo, wani mutum ya shigo gare ni. Yana cewa da ni: Assalamu alaika ya man iktarahu Allah.
قلت له: من أنت؟
Na ce da shi wane ne kai?
قال: أنا إسماعيل.
Ya ce ni ne Annabi Isma'il Zabe.
قلت له: ما تريد؟
Sai na ce da shi me kake nufi da ka zo wajena?
قال: أبشري يا آمنة.
Ya ce ya sai da tuna Amina, ke bishara.
حملت بالنبي الرجيح المليح.
Malihi, hakika kin ɗauki cikin annabi mafi rinjaye a nauyi, mafi kyau a siffa.
صلى الله عليه وسلم.
Ran da aka haife shi, Amina ta ce da ya faɗo sai kawai daga ya faɗi ya yi sujada.
صلى الله عليه
Haka aka saba haihuwar jirajirai? Akwai wani jinjirin da ya faɗo ya sujada ne? Sai Annabi Muhammad.
صلى الله
Ka annaha sujudatul muftahili, kamar dai wani dattijo mai tsoron Allah ya faɗi ya yi sujada, ya shiru, can ya ɗago, ya ɗaga kansa, rafi'an tarfahu wa fi zalika tarfi ila kulli sudadin ima'u, inji mai hamziya. Ya ɗaga kansa ya nuna ya sai na cewa ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anni rasulullah.
صلى الله عليه وسلم.
Abin da aka saba ji idan yaro ya faɗo kuka, annabi bai kuka ba.
صلى الله عليه وسلم.
Da sujada ya fara, ya ɗaga ya yi kalmar shahada.
صلى الله عليه وسلم.
Ta ce a take sai na gaba na ganin sa, sai na ji wani mala'ika yana cewa ku kewaya da shi a sammai gaba ɗaya, ku kewaya da shi a ƙasai, ku kewaya da shi a cikin koguna, cikin ruwa, ku kewaya da shi a duwatsu, ku kewaya da shi duniya mahudar rana da mafaɗanta, don duk halittar Allah su san an aiko Muhammadu Rasulullah.
صلى الله عليه وسلم.
A cikin mintuna ta ce sai daga an dawo da shi. Sai na ji wani mala'ika yana cewa ku auna shi da mutum 10, ya rinjaye su. Ku auna shi da mutum 100, ya rinjaye su. Ku auna shi da mutum 1000, ya rinjaye su. Za su sake aunawa, sai Jibril ce kai, kan ku sake auna shi. Da za ku aje annabi, ku aje halitta a hannu ɗaya, annabi zai rinjaye ta.
صلى الله عليه وسلم.
Baka ji ba ne? Annabi yana yaban Abubakar da imaninsa, ya ce imanin Abubakar da za a sa shi a ma'auni ɗaya, imanin halitta al'umma ta gaba ɗaya sa a ma'auni ɗaya, imanin Abubakar zai rinjaya nauyin imanin. Bai ga nauyin shi sai da Rasulullah Wanda daga ka ce la ilaha illallah sai ne Muhammadur Rasulullah, ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah.
الله عليه وسلم.
Na'am. Sai me?
ولما كان شهر الثامن دخل علي رجل وهو يقول: السلام عليك يا خيرة الله.
Da wata na takwas ya shigo, wani mutum ya shigo gare ni, yana cewa da ni: Assalamu alaika ya kirata Allah.
قلت له: من أنت؟
Na ce da shi wane ne?
قال: أنا موسى بن عمران.
Ya ce ni Musa ɗan Imrana.
قلت له: ما قال: أبشري يا
Na ce masa me kake nufi? Ya ce ya Amina, ki bishara.
حملت بمن ينزل عليه القرآن.
Hakika kin ɗauki cikin wanda za a saukar ma Alƙur'ani.
ولما كان الشهر التاسع دخل علي رجل وهو يقول: السلام عليك يا خاتم
Da wata na takwas Wani mutum ya shigo yana cewa da ni: Assalamu alayka ya katimu Rasulullah.
القرب منك يا رسول الله.
Ya kusanto ya Annabi Muhammad.
قلت له: من
Ta kusa ta bayyana a wannan bayyana ta alamun shuhur. Kuma haihuwan ba irin yadda aka haifi kowa aka haife shi ba.
Sallallahu alaihi
Sai suna Amina ta ce da lokacin haihuwan ya zo, sai na ji ƙasan cibiya na ya buɗe, sai na gan shi kawai har ya tsuguna ya sujada, babu ruwan baya, babu jini, cibiya a yanke, da kaciya, da kwalli a idonsa, da haƙorinsa 30. Kai yanzu malam kan lokacin da aka haife ka, inda an baka haƙori 30, da su gwaggo ba su sha wahala wajen cije-cije ba, wajen shan nono da ai ɗan da sai a ko dai ga mota ne, yaro da haƙori, jinjiri da haƙori 30, banda Sayyidina Rasulullah
sallallahu alaihi wasallam.
Da ya yi kwana 40 da haihuwa zai iya miƙewa ya tsaya. Kwana 40 da haihuwa zai iya miƙewa tsaye. Bai cika kwana 100 ba, Annabi zai iya yawo ko'ina. Wata 3 kenan. Ba yadda aka yi kowa aka yi manzo Allah ba.
Allahu alaihi.
Shi na daban ne. Muhammadun basharun wa laysa kal bashari, wa laysa kal bashari, bal huwa kal yaqut bayna al hajar.
Allahu alaihi wasallam.
Ba mutum ne ba kuma.
Sallallahu alaihi wasallam.
Gaɓoɓin da siffan da jikin ba iri ɗaya ne da namu malam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Annabi in ya zo da yana kallo ya zo da idonsa kamar tafiyan wata ɗaya zai hango, ba kuma ya sa mu'ujiza ba, haka ƙarfin idon yake.
Sallallahu alaihi wasallam.
Jinsa kamar mita 200 zai ji duk abin da ake yi.
Sallallahu alaihi wasallam.
In ya zauna haka yana kallon gaba, yana ganin baya, yana ganin nan, yana ganin nan a lokaci guda.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wa yanzuru lahazan wa hawa mene lil ardi galiban yasuqu sihaban wal malaiku tatba'u ashaddu haya'an wa hawa yati liman da'a wa yakdibu lil mawla ila al haqqi yarji'u. Mafi yawa kallon manzo Allah kamar harara garke ne. Ka san me? Saboda kunya, Annabi baya iya kallon mutum a cikin ido. In ya da zai shigo ta nan, to in ya kalle mu so ɗaya, kalas, ya gama ganin kowa, bai sake kallon wani ba kuma. In ya zauna, galibi kawai sai dai kalli ƙasa. Ga kunya, ashaddu haya. An ce idan wani abu na kunya ya faru, ana ganin nan kuma tun manzo Allah har sai yana yin irin jajawur ɗin nan, har sai ya jajawur kamar jini zai fito, saboda yana jin kunyan wani abu da ya faru. Ana cewa kunya kamar amaryar da. Eh, to yanzu dai ni ba amaran yanzu ba kan. Ku yi haƙuri iyayen mu mata. Ne Annabi Muhammadu. Sannan duk wanda ya kira shi zai zo. Manzo Allah bai na tafiya da zai zo ya samu yara suna wasan kaza, la ga Annabi Muhammadu, sai ce menene? Ba sai ba su kai shi gaba ɗaya, ya shagala da su saboda sauƙin hali. Shi ya fi kowa daraja, shi ya fi kowa kuma tawadu da sauƙin hali, sauƙin ɗabi'a, bai jin kawai. Zai shiga gida wajen mata yana hura musu wuta, yana yanka musu nama. Waya kada lahama wa hawa saubi yarka'u. Ya shigo gida yana ana yanka nama, ya ba za ku iya ba, sai surutu ku kawo. Kai yanzu aka same ka kana yanka wa matar ka naman miya, ba kuma labari sai majalisa. Ka zama mijin hajiya. Banda manzon Allah har ma yana faɗin khairukum khairukum li ahlihi wa ana khairukum li ahli. Wanda ya fi ku, wanda ya fi ku a wajen iyalansa, ni na fi ku mai saukin hali a wajen iyalina. Ba ana sai in zaka shigo gida ne kana wani kaki, kana dukan ƙofa, kana harbin kwano, wai mai gida ya dawo ba. Kana ba ma kakin kana kakalo shi wai irin babban mutum mai gida ya dawo. Ba haka ake so ba, malam dan Borno. Sun ake in zaka shigo gida da murmushi da raha.
Uwar gida da amarya suna murna ka dawo, yara ƙanana suna murna abba ya dawo, abba ya dawo, abba ya dawo. Haka ake so. Mana saukin hali babu ya manzan Allah. Yakan zauna ya ɗinke rigarsa kuma ya saka, sallallahu alaihi wasallam. Fa inna min judika dunya wa darratuha wa min ulumika ilmin lawhi wal qalam. Dan shi aka yi duniya da lahira da arzikin da yake cikinta, amma tawadu'unsa da sauƙin halinsa ya fi kowa, ya fi kowa. ولم يتورع عن حلال ولو حلا ولم تلفي في غالب الوقت يشبع. Baya kyaman kowane irin abu in dai halal ne. An ce manzo Allah bai taba zargin abinci a gaban shi ba. Kowane irin kalan abinci ka kawo, in zai ci kawai zai ci, in ba zai ci ba zai ci, amma ba zai zargi abinci ba. Wannan irin abinci ko kuma shi irin ni ba na cin wannan, annabi bai taba yin haka ba. Ko mafi yawa baya koshi. Yasa masu ƙoƙarin bin sunna, annabi da waɗannan yatsun uku kawai yake cin abinci, da wannan, da wannan, da wannan. Ya ɗiba, ya ɗiba, da su kawai yake cin abinci guda uku. Yadda za ka ci shinkafa dai sai na gani tunda kai ne dan sunna, ai sai kai ƙoƙari ka ɗebo shinkafa da yatsa uku nan ko ayyuhal Ustaz. To ko tuwo ne wanda sai an yi mishi haka, an yi wani katafila. Ai katafila wai ke haka za a yi irin katafila bai haka haka ake saro tuwon ba. Wasu ɗabi'u na annabi sai shi, sai shi ba a iya koya, ba a iya koyan manzo Allah a komai, sai dai a koye shi abin da za a iya koya. Yana cewa nahnu qaumun la na'kulu hatta nashba, hatta naju'a, wa la na'kulu, nahnu qaumun la na'kulu hatta naju'a wa la nashba. Mu mutane ne ba ma cin abinci sai mun ji yunwa, in mun ci kuma ba ma cika ciki. Amma kuma in ka kalli manzo Allah, ba inda rama take jikinsa, ko ina jikin shi lip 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 za ka samu jikin shi. Wallahi in ka yawaita salatin manzon Allah ba, wallahi kai da yunwa har abada, kai da yunwa har abada, kuma kai da kanjamewa a jiki. La, in ka yawaita salatin manzon Allah, ba kai ba rama a jikinka, ko ba kai ba yunwa a gidanka. Kuma a jarraba a gani, eh, a jarraba a gani. Allah ya kara mana son annabi, balle sayyidina Rasulullahi. Saboda haka mai saukin hali ne matuƙa. Allah ya azurta mu koyi da shi, Allah ya ƙara mana son sa, Allah ya raya mu da son annabi, Allah ya kashe mu da son annabi.
آمين.
Na'am.
قلت له من أنت؟
Sai da tuna Amina ta ce wane ne?
قال أنا عيسى ابن مريم.
Ya ce Isa dan Maryama.
قلت له ما
Sai ya ce mata, sai ta ce masa me kake nufi da ka zo wajena?
قال أبشري يا
Ya ce ya Amina, ki bishara.
حملت بالنبي المكرم والرسول المعظم عليه وسلم.
Hakika kin ɗauki abin girmamawa mafi ɗaukaka a cikin annabawa gaba ɗaya.
اللهم صل سيدنا محمد الفاتح أغلق والخاتم
على الفاتح صلاة الفاتح لما سبق ناصر الإسلام والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره العظيم. Idan ana karanta tarihin annabi, idan aka zo wannan salatul fatih, ka halarto da wata buƙatar ka, kar ka ambaci buƙata, kawai halarto da ita, ka bi salatul fatih, ka lizimta, wallahi sai buƙatar ta biya, in dai ba ta sabon Allah ba ne. Ya jaraba mu sai anin annabi yaƙini ne, ba muna yi ne da kokonto wai ko wa'in wa'in ba, yaƙini ne a sha'anin annabi, mun jaraba mun gani. Saboda haka ka jaraba dan uwa. Allah ya kara mana son annabi.
آمين.
Na'am.
وبشر النبي بما كتبناه.
Sai Shehu Ibrahim ya ce Allah kai wa ba ka gani Shehu Ibrahim idan ya kawo tarihin, ya kawo tarihin, ya zo wani gaba sai ya sabi salatul fati. Ko karantar da mu yake. Idan ana karanta tarihin manzo Allah, huduri da yaƙini da mustajaba da mala'ikun rahama duk sauka suke. To su sa addu'a, ba sai ka ce Allah ya yi kaza, a halarto kawai a zuciyarka.
وبشر النبي بما
Allah ka yi wa annabi bishara da abin da muka karanta, da abin da muka rubuta.
وما تلوناه، وهب لنا بذلك
Allah ka ba mu albarka wannan bishara a kowane kiftawa, a kowane minti.
في كل طرفة، وفي كل لحظة، يا من أمره بين الكاف والنون، يا من يقول لشيء
Ya wanda al'amarin sai ke tsakanin kaulasan da nu'ara. Ya wanda yake cewa abu zama sai ya zama.
وروي ابن إسحاق أن آمنة رضي الله عنها قالت: ما شعرت بأني
Ruwaito daga ɗan Isa Radiyallahu anha ta ce: Ni ban ji na samu cikin sayyidina Rasulullahi ba, ban samu wani nauyi a jikina ba, ko wani zazzaɓi, kwaɗayi ko kyama kamar yadda sauran matan duniya suke samu bisa al'ada.
ولا وجدت له ثقلا، ولا وهما، كما تجد النساء، إلا أني أنكرت حيضي.
Abin da yasa na ga na samu juna na gane ban ga al'adata ba ne kawai.
وأتاني آت بين النائمة
Ina cikin haka sai wani mai zuwa ya bayyana a gare ni kamar bacci, kamar a bayyane.
فقال: هل شعرت
Sai ce da ni: Ya ke wannan baiwar Allah, Tuna Amina, kin san kuwa kin ɗauki cikin shugaban halitta?
الأنام؟
Kuma wani abu mamaki, da ta samu cikin manzo Allah ɗin ba babu kumburan cikin kamar yadda yake a al'adance a halittar ɗan adam. Ma'ana cikin ba in an yi wata 3 sai a ce ai ya ɗan girma, wata 4 ya ƙara, wata 5, kullum ya watanni suna ƙara, cikin yana ƙara girma. Har daga ta kai wata 9, ɗan uwanta mace ma in ta ganta ta kai wata 9 ce wancan ne ta kusa haihuwa. Haka ne ko ba haka ba? Saboda sanin yadda al'ada take a normal a rayuwa. To shi manzo Allah duk ba wannan ba. Normal cikin Amina kuma akwai ciki, kuma tana jin motsi, kuma tana jin magana. Annabin da yake magana da tun yana ciki, kuma babu wannan kumburin cikin, saboda a nuna ma shi haske ne. Qad ja'akum min Allahi nurun wa kitabun mubin. Yanzu haske, wannan hasken, wannan security light din da ya hau kawunan mu, waye ji nauyin? Wannan ba hasken bature ba ya tsara shi ba, balle hasken da Allah ya tsara shi zai shiga ciki ba za a ji ba, kuma yana nan a cikin cikin. Allah ya kara mana son annabi. Na'am.
ثم أمهلني.
Sai Amina tace sai saurara bai zo gare ni ba.
حتى إذا دنا
Har lokacin da haihuwa ta ta kusa, Ya dawo gare ni.
أتاني. فقال: قولي.
Ya ce da ni: Ki ce:
أعيذه بواحد
من sharri kulli hasidin summa sammi Muhammadan. Ce yana neman tsari daga sarkin nan kwalle ɗaya, ya tsare mun abin haihuwan nan nawa daga sharrin mai hasada. Idan kin haife shi, ki sa masa suna Muhammadu.
الله عليه وسلم. وروي أن الله تبارك وتعالى
Waɗanda suke magana iyayen manzo Allah su tuba, su daina, su tuba. Iyayen annabi suna kan tauhidi, sun rayu akan addinin Annabi Ibrahim. Lam tazal fi dama'irul kauni takhtaru laka al-ummahatu wal aba'u, ma madat fatratun min ar-rusul illa basharat qaumaha bika al-anbiya'u. Tun daga Annabi Adamu har zuwa babansa Abdullahi, ba wanda ya taba sunkuyawa gunki a cikin zuri'ar da jinin annabi ya biyo cikin su gaba ɗaya. Balle Sayyidatuna Amina, in ba ta kan tauhidi, ya za ta ce sarki kwalle ɗaya? Waye sarki kwalle ɗaya? Allah. Saboda haka a kiyaye. Ina yawan faɗin wani ru'uya da na yi da ita saboda muhimmancinsa da darasin da ya baya. Wataran mun yi maulidi irin wannan, da na zo gaban nan sai ne magana a kanta da yawa. Wallahi ina kwanciya bacci sai ga wasu mata guda biyu dogaye kyawawa, sun yi shiga irin shigan Maiduguri, irin a ɗaura gyale a kuma yi lullubi da shi. Sun nufo ɗakin da nake. Da suka dumfaro ɗakin, ƙanshi da wani irin haske sai ya cika ɗakin. A cikin bacci wai sai na tashi zaune. A zuciya na sai ina cewa waɗannan wani mata ne masu daraja haka. Zan miƙe na nufe su, suna matsowa, sai ta fi darajar, ta fi hasken, sai ta ɗaga mun hannu take zauna. Sai suka zo gefen inda nake zaune, sai ita ɗayar sai ta ce mun, kana cewa wace ce wannan baka santa ba? Wannan ita ce Aminatu bintu Wahabin, mahaifiyar Muhammadu Rasulullahi. Ta ji abin da kai ne, ta zo ta kawo ma tsaraba. Ita wannan hadiman tana riƙe da wani kula a hannunta, sai ta ce, je ka kawo abin da za mu juye ma tsaraba. Sai Sai na shiga gida a guje a bacci, na ɗauko faranti na kawo na ajiye a gabansu. Sai ta kwance kulan irin 3 in 1 ɗin nan mai kuloli guda uku, ta jujjuye abubuwa, nan alkaki, nan masa, nan kaman gurasa, haka dai abubuwa na ci guda uku. Sai ta ce, "Ɗauki ka ci." Hannuna ya fi kusa da kaman alkaki. Ai yan wasu san alkaki, alkaki kalan ƙarfi yake da shi. Da na ɗauka haka na sa a baki, kafin na motsa baki na sai ya zama kamar alewar Larabawa irin ta da da ake wa yaran nan. Sai kawai na ji ya narke, ya shiga makogwaro na, ya shiga cikina. Sai ta ɗaga hannu ta yi addu'a, suka juya. To ba nan ne mamaki yake ba. Billahi allazi la ilaha illa huwa, wannan shine rantsuwa ko? Da na farka sai na ji ɗanɗanon abu a bakina, da sanyinsa a makogwaro na, da sanyinsa a cikin cikina. Sha'anin Annabi babu kokonto a ciki. Idan kai kana kokonto, mun barka a kwana tuni, mun wuce. In baka riƙe da kyau, mun riƙe gam. Saboda haka mu riƙe son Annabi da kyau. Allah ya ƙara mana son Annabi. Na.
وروي أن الله تبارك وتعالى
Wani bawan Allah a Kano sai ya yi dare, irin ƙarfe 1 ɗin nan ko 2, mota ta ajiye shi. Ya rasa ya zai yi daga inda yake je gida. Kasan Kano da girma, ba zai kusa nan zuwa Saminaka ba. Sai ya ce a zuciyarsa, majazubi ne, sai ce, "Allah, ka faɗa mana alƙadarin Annabi, duk wanda ya tawassuli da shi sai an biya buƙata. To Allah, ina son na je gida kawai dan alƙadarin manzo Allah." Yana gama faɗin haka sai ti wata mota ta tsaya. Anguwa kaza ne? Aka faɗi anguwarsu, ce eh. Aka ce shigo. Sai shiga. Da ya shiga, aka zo misali, da aka zo daidai anguwan inda mota, tunda ka san Kano akwai lunguna inda mota ba za ta iya shiga ba, daidai inda daga nan sai lungunan gidansu, sai mota ta tsaya. Sai suka ce, "To bismillah." Ya sai ce, "Ai nan ma yayi." Ya ce, "Eh, bismillah." Da ya sauko sai ya ce, "To nawa ne?" Kafin ya juya ya sa hannu irin ya ɗauko kuɗi ya bayar, sai ya ga bai ga motar ba da mutanen da suke ciki. Sai yana juyawa kuma sai ga wani mai mashin, sai ce, "Hau in ƙarasa da kai." Sai ya hau. Da ya hau ya kai shi har ƙofar gidansu. Yana zuwa daidai ƙofar sai ce, "Nan ne gidan?" Ya ce eh. Sai ya ce, "To sauka." Da ya sauka sai ce, sai shi ma yake mishi nawa ne? Sai ce, "A'a, an yi maka haka ne don ka san alƙadarin Annabi yana aiki har gaba da gobe." To ba nan ne abin mamakin ba. Da ya faɗa gida, lokacin da ya tsaya a can tasha, da lokacin da ya zo junction na farko, da lokacin da aka kawo shi ƙofar gida, duka a cikin bai kai minti 1 ba. Misali 12 saura kwata ya sauka a can. Yana shiga gida ya duba agogo sai ga 12 saura kwata. Sai ya faɗi kawai, jazba ta kama shi. Yana shiga gida sai ya faɗi. Aka ce wani ya dawo amma ya faɗi, ba da lafiya. Aka kwashe shi aka kai shi asibiti. Can wajen asuba ya farfaɗo. A ina nake? Aka ce asibiti aka kawo, baka da lafiya. Ce kai, lafiya ta lau. Ku mai da ni gida. Kar ku bari likita ya min wata allura. Kun ji, kun ji, kun ji abin da ya faru. Annabi Muhammadu yaƙini ne ba shakka ba.
sallallahu
Mu samu yaƙini, yan uwa. Ba kuma abin da yake ba mu yaƙini a wannan zamanin. Kaga wannan carbin? Kaga carbin na Shehu Tijjani? Ma'ana ɗariƙar Tijjaniya, faida Ibrahimiyya, ba abin da ya kai ta baka yaƙini a janabin Allah da manzon Allah. اللهم صل على
سيدنا محمد الفاتح لما
أغلق والخاتم لما بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم.
سبق ناصر
وروي ابن إسحاق.
نعم.
Na'am. وروي أن الله تبارك وتعالى
An rawaito Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi izini ga wannan shekara ga matan duniya gaba ɗaya
أذن تلك السنة لجميع نساء الدنيا لا يحملن إلا ذكورا.
Shekarar da aka haifi manzo Allah, duk matan duniya 'ya'ya maza suka haifa don girmamawa ga Annabi Muhammad
صلى الله عليه وسلم. قالت آمنة: لما حملت بمحمد صلى الله عليه وسلم كان ليلة الجمعة من شهر رجب، ولم يبق في مكة دار إلا
Amina ta ce, da na samu cikin sallallahu alaihi wasallam, ya kasance daren Juma'a a watan Rajab, babu wani gida daga cikin gidajen Makka sai da haske ya cika gidan.
وفي أول ليلة
A farkon dare daga wata da aka samu cikin manzo Allah, sauran Kisra ya girgiza.
تزلزل إيوان في شهر الثاني امتلأت الأكوان بالبشرى.
A wata na biyu, Halitta ta cika da murna bata
وفي شهر الثالث انقطع نار ساوة.
A wata na uku, Kogin Sawata ya yanke.
وفي شهر الرابع بانت لها الأسرار
A wata na huɗu, asiran goye ya bayyana ma Amina.
وفي شهر الخامس غابت بحيرة ساوة.
A wata na biyar, Kogin Sawata ya ƙone.
وفي شهر السادس
A wata na shida, malaman Nasara, menene labarin wannan bakin ciki nawa?
فقالوا: قد قرب مولد ولد
Suka ce da shi, an yi za a haifi wa ɗan Adnana ne
وهو نبي آخر الزمان المنعوت في التوراة
shi ne annabin ƙarshen zamani abin siffantawa a Taura da Injila da Zabura da Alƙur'ani.
ومن ينزل عليه
Shi za a ba wa Alƙur'anin ma Sayyidina Rasulullah
صلى الله عليه وسلم. وفي أول ليلة من شهر
A farkon dare daga wata na tara, ya dace watan Rabiul Awwal ne, farin ciki ya tabbata ga Amina da murna.
وهو شهر ربيع آمنة السرور والهنا. وفي الليلة الثانية بشرت بنيل المنى.
A dare na biyu, an mata bishara da samun biyan buƙata.
وفي الليلة الثالثة قيل لها: لقد حملت بمن حمدنا وشكرنا.
A dare na uku, an ce da ita, hakika kin ɗauki wanda zai mayar da godiyar mu ta hamdu da shukuru.
وفي الليلة الرابعة سمعت
A dare na huɗu, ta ji tasbihin mala'iku a sama.
وفي الليلة الخامسة رأت الخليل
A dare na biyar, ta ga Annabi Ibrahim a baccinta, yana ce mata, ya ke Amina, ki yi bishara da wannan annabi mai girma, ma'abocin martaba da haske da ɗaukaka.
يقول لها: يا آمنة، أبشري بهذا صاحب القدر والسناء. وفي الليلة الحادية
A dare na 11,
كمل عندها الفرح.
Hadiyat kuwa.
وفي الليلة السادسة كمل عندها الفرح.
A dare na shida, farin ciki ya tabbata ga Amina.
وما فتر وما ونى.
Bai yi nauyi ba, bai yanke ba.
وفي الليلة السابعة بدا عنها نور الرداء.
A dare na bakwai, hasken yardan Allah ya sauka ya lulluɓe ta.
ذلك الغنى.
Ta ji ta wadatu da kanta.
وفي الليلة الثامنة سمع اللسان
A dare na takwas, ta ji harshe na farin ciki na mala'iku yana kiranta, yana cewa da ita, ya ke Sayyidatuna Amina, kin yi kusa ki haifi hasken haske wa badarul budur Sayyidina Rasulullah
ويقول: يا آمنة، ولادة النور صلى الله عليه وسلم.
Watan watanni. Shi ba wata ba ne, ya fi wata. Shi ba rana ba ne, ya fi rana. Hasken ranar daga gare shi ne, hasken watan ma daga gare shi ne. Duk wani haske daga manzon Allah.
صلى الله عليه وسلم.
Na'am.
وفي الليلة التاسعة بدا سعدها
A dare na tara, arzikinta ya bayyana da wadatuwa da kanta.
وفي الليلة العاشرة نادت الملائكة
A dare na 10, mala'iku sun riƙa sauti da ƙarfi suna godiya da kirari ga Ubangiji.
وفي الليلة 11 زال عن آمنة
A dare na 11, duk wani wahala da tafiya ya gushe ga barin Amina.
وفي الليلة 12 أحست أن
A dare na 12, ta ji alamar cikin nan yana so ya sauka da alama na naƙuda da murna. Allahumma salli ala الفاتح لما أغلق والخاتم لما الحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى العظيم.
سيدنا محمد سبق ناصر قدره وجعل هذا النبي
Allah ka sanya wannan annabi mai girma manzo mafi ɗaukaka ya zama abincin ruhukanmu kuma ran jikinmu
والحبيب المعظم قوت أرواحنا وروح أشباهنا في الدين والدنيا والآخرة.
Da addininmu, a addininmu da duniyarmu da lahiranmu.
وجعلنا من أكبر الناس حظا
Allah ka sanya mu daga samun babban rabo daga gadon Sayyidina Rasulullahi Sallallahu alaihi wasallam.
صلى الله عليه وسلم. وجعلنا في مشاهدة طلعة البهية أبدا بحيث لا تحجبنا ولو لحظة من الدهر.
Allah ka sanya daga ganin fitowar mai kwarjini za ka sha makance mu gaba ko da ɗan zamani ne na yanke
يا ذا الجلال والإكرام.
ya abocin girma da ɗaukaka.
ثم لما جاءت الطلق وكانت في الدار فردا رأت الطائر الأبيض مسح فؤادها فذهب روعها.
Lokacin da naƙuda ya kama Amina, ta kasance a gida ne ita kaɗai. Ta wani tsuntsu fari ya zo ya shafi ƙirjinta, sai tsoron haihuwar ta ya tafi.
ثم أتيت بشربة
Aka kawo mata wani abin sha fari.
فتناولتها.
Yan uwa da suke tsatsaye su rage tsawo. Yan uwa da suke tsatsaye su rage tsawo, ko a shigo daga ciki a zauna, ko kuma duk inda mutum yake ne ya rage tsawonsa, ya sauka ƙasa, saboda za mu miƙe don girmamawa ga Annabi Muhammad, har iyayenmu mata.
Ku rage tsawon ku, ku sauka ƙasa don mu samu falalan tare da ku.
Ɗan agaji ma.
Eh, har ai agaji. Ai ka kuma agajin yanzu. Ka ƙasa. Kai ma agajin kake nema. Sauka, yawwa. Na'am.
فتناولتها.
Sai ta ɗauka za ta sha.
فأضاء لها
Sai wani haske maɗaukaki ya haskaka ta.
ثم رأت نسوة.
Sai Allah ya yi wa Amina hijabi, sai ta ga wasu mataye dogaye sun shigo ɗakinta.
فأحدقن بها.
Sai suka kewaye ta.
قالت.
Sai ta ce da su, Ina kuka san ina nan har kuka zo?
من أين علمتن؟ وفي رواية.
A wani ruwaya daga Aminan.
قالت فقلن لي.
Sai suka ce da ni, ni ce Asiya matan Fir'auna.
امرأة ومريم بنت
Sai ta ce ni ce Maryam 'yar Imrana.
وهؤلاء حور
Waɗannan saura 'yan matan aljanna ne duka, mun zo don ungozomancin wannan ciki naki.
ديباجا أبيضا.
Sai ta wani tawul fari.
من بين السماء والأرض.
Yana gangarowa a tsakanin sama da ƙasa ya nufo ɗakinta.
ورجالا بأيديهم
Ta ga wasu mazaje a hannunsu akwai butoci na azurfa.
أقبلت.
Ta biro.
حتى غدت حجرتها.
Ta ga wasu tsuntsaye sun bijiro har suka lulluɓe ɗakin da take ciki.
منابرها من
Tsuntsaye na zumarudu ne.
وأبيتها من الياقوت.
Tsuntsaye na yaƙutu ne.
ورأت مشارق الأرض ومغاربها.
Sai Allah ya yi mata hijabi, tana ganin gabashin gabar mahudar rana da mafaɗarta.
وثلاثة أعلام
Sai ta ga Ubangiji ya yi umarnin mala'iku sun kafa tutoci guda uku.
علما بالمشرق.
Tuta ɗaya a gabar.
وعلما بالمغرب.
Tuta ɗaya a yamma.
وعلما على الكعبة. فأخذ النفاس وودعته صلى الله عليه وسلم.
صلى الله عليك وعلى آلك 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 وسلم.
السلام عليك يا عين الحق التي تتجلى منها عروش الحقائق.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا حبيب الله.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا رحمة الله.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا صفوة الله.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا مرتبة جامعة للأسماء والصفات.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا من فاتحيته لبني إيجاد براءة استهلاء.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا من كاتميته براءة المقتل والكمال.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك أيها الحجاب الأعظم.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا عين المعارف الأقوام.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا نور عرش الله.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا نور عيون الإنسان.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا إنسان العيون.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا كاتب النبيين والمرسلين.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا سيد ولد آدم ولا فخر.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا من هدب بأنك السلام عليك يا سيدنا محمد.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا رسول الله.
صلى الله عليك وعلى آلك
السلام عليك يا من هدب بأنك لعلى خلق عظيم.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا جمال مملكة الرحمة.
صلى الله عليك وعلى
السلام عليك يا نور السماوات والأرض.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
الباب والمفتاح.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
والراحة والنجاة.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
عليك يا معدن الأنوار والأسرار.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا أول بارز التجليات.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
يا من تجلى له الحق بكمال الذات.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
المئراب.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
ما ينطق عن الهوى.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
ما كذب الفؤاد ما رأى.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
يا من ما زاغ البصر وما طغى.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا محمد عبد الله عبد الذات.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
يا من جمع بين العبودة والسيادة.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
عليك يا مفرج الكروب.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
صاحب اللواء.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا حياة الأرواح والأشباح.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
الكروب.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
التشكلات الباهرة.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك أيها الدرة البيضاء.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
الوجود وروح العارف.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
هو الاسم والفعل والحرف.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
عليك يا والدا وما ولدا.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
والفلاح.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
والمشكاة والمصباح.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
هو الدين والسلام.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا نبي الله.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا ولي الله.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا شفيع يوم المحشر.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا خير المرسلين.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
يا رسول الله.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
يا رسول الله.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
يا رسول الله.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
يا رسول الله.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
يا رسول الله.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
يا رسول الله.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
يا رسول الله.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
يا رسول الله.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
يا رسول الله.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
يا رسول الله.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
الله عليك وعلى آلك وسلم.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
الله عليك وعلى آلك وسلم.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
اللهم صل على
سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره المقدار العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره المقدار العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى
Muna tawassuli da Annabi Muhammadu, albarkan wannan maulidi, albarkan wannan miƙewa da muka yi don girmamawa Sayyidina Rasulullah. Muna da yaƙini manzo Allah yana tare da mu. Muna da yaƙini manzo Allah yana tare da mu. Kowa ya haɗu da bukatunsa na duniya da lahira. Muna tawassuli da shi, Allah ya biya mana. Wannan ƙasa ta mu, damuwoyin da yake damu mu, Allah ya yi mana. Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya. Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya a cikin wannan gari. Ya ba mu lafiya da zaman lafiya a wannan jiha ta Kaduna gaba ɗaya. Arewacin Najeriya inda fitintunu yayi yawa, kamar ba'arin Sokoto, Kebbi, Zamfara, Naija, ba'arin Kaduna, ba'arin Katsina, Maiduguri, Yobe, inda kashe-kashen zubar da jinin al'umma yayi yawa, da satan mutane da satan dabbobi da bala'o'i ne. Muna tawassuli da sayyidul wujud. Ya yi mana. Allah ya dawo mana da aminci. Kuncin rayuwa da yayi yawa na tsadar harkokin abinci, tsadar kayan masarufi, ina tawassuli da Annabi Muhammad, Allah ya sassauta mana. Shugabanni, Allah ya riko da hannuwansu, ya haska musu abin da in sun yi za su sai ta kasan, a samu sassauci a cikin bayi da kasan gaba ɗaya. Albarkar sayyidina Rasulullah. Allah ya ji kanmu, ya ji kan iyayenmu. Allah ya ji kanmu, ya shehanan mu, ya ji kan shehanan shehanan mu. Allah ya saka wa malaman mu da alkhairi. Allah ya ji kan malaman mu da malaman malaman mu. Allah ya ƙara mana son Annabi Muhammad. Allah ya raya mu soyayyar manzo Allah. Allah ya ɗauki mu a cikin soyayyar manzo Allah. Allah ya raya mu cikin dariƙar Shehu Tijjani. Allah ya raya mu a cikin dariƙar Shehu Tijjani. Allah ya ɗauki rayuwar mu muna Tijjanawa. Allah ya raya mu muna Ashabul Faidati. Allah ya ɗauki rayuwar mu muna Ashabul Faidati. Zunuban mu Allah ya gafarta mana. Allah ya gyara al'amuran mu. Iyalan mu Allah ya sa albarka a cikin su. Iyaye mata Allah ya sa albarka a rayuwarsu. Rayuwarsu ta aure Allah ya sa albarka a ciki. Wayanda ba su da zuriya Allah ya ba su. Wanda da shi Allah ya shirya mana. Allah ya shirya da mu shiri na addini.
Da mu da zuri'an mu da masoyan mu gaba ɗaya. Dukkan damuwoyin da yake damu mu Allah ya yi mana. Masu bashi Allah ya yi musu. Masu kuncin rayuwa Allah ya yalwata musu. Wanda ba su da gida Allah ya ba su. Wanda ba su da iyali Allah ya ba su. Wanda suke da shi Allah ya riƙa mana. Albarkan sayyidina Rasulullah wasallam.
sallallahu alaihi
Bukatun sana alkhairi Allah ya biya mana. Mu halarto huduri, karanta Fatiha da Salatul Fati, Allah ya biya mana bukatun.
آمين.
سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل وسلم على طلعة الحق بالحق.
آمين.
ولا نور إلا نوره، ولا مدد إلا مدده، ولا وجود إلا وجوده، وكفى بالله شهيدا، محمد رسول الله.
صلى الله عليه وسلم.
صلاة تعرفنا بها إياه.
آمين.
بجاه اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق، الخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق، الهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم.
آمين. آمين. آمين.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون.
آمين.
وسلام على المرسلين والحمد لله.
هنيئا لإبراهيم لها هلاله، هلال بدا للناظرين جماله. لا إله إلا الله محمد رسول الله، لا إله إلا الله محمد رسول الله. هنيئا لإبراهيم لها هلاله، هلال بدا للناظرين جماله. لا إله إلا الله محمد رسول الله، لا إله إلا الله محمد رسول الله. هنيئا لإبراهيم لها هلاله، هلال بدا للناظرين جماله. لا إله إلا الله محمد رسول الله، لا إله إلا الله محمد رسول الله. هلال الربيع فيه جاء محمد، وتم لنا البشرى وعم نواله. لا إله إلا الله محمد رسول الله، لا إله إلا الله محمد رسول الله. بأفضل أرض الله أفضل مرسل، بأفضل يوم فاستبان كماله. لا إله إلا الله محمد رسول الله، لا إله إلا الله محمد رسول الله. قد اختير من كل العوالم وأصله، كما اختير واختير لذاك فعاله. لا إله إلا الله محمد رسول الله، لا إله إلا الله محمد رسول